Uban Umar, Allah shi ƙara maka lafiya, Allah shi ja kwana, Allah ya ji kan Sambo, ya ji kan Idrisu, Allah ya ji kan Malama Aminatu, Allah ya ji kan Kabiru Madaki, ya ji kan Aliyu Madaki, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi, ji kan ɗan Galadima.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الأمين خاتم المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Dr. Shehu Idris, ubanmu, sarkin musulunci, sarkin adalci, sarki mai gaskiya mai kuma son tabbatar da gaskiya, sarkin da ke faɗin gaskiya ko da ko a gurbin ba su ji gaskiya. Mai girma Sarkin Saminaka, Allah sa ku kuskure ba. Manya-manyan kansiloli na wannan fada mai albarka, hakimai, dagatai, jami'an tsaro da sauran al'umma da suka taru a wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba ban sarki ya daɗe. Zan so in fara gabatar da saƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, zuwa gare ka da kuma wannan fada mai albarka. Muna addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar da albarkan nan har abadan abadan abadan.
Amin, amin. Allah ya ja kwana.
Sarki lafiya, Allah ya kyautata bayansa, Allah kuma ya ji kan magabata, Allah sa kuma a kyakkyawan ƙarshe. Mai martaba mai girma gwamnan jihar Kaduna, na yi magana da shi kusan awa 3 da suka wuce, ya kuma umarce ni da in zo wannan taro mai asalin tarihi wanda wannan fada mai albarka ake gudanarwa a kowace shekara kusan sama da shekara 50. Ya umarce ni da in taya ka murna, in kuma taya ɗaukakin al'ummar ƙasar Zazzau murna da Allah maɗaukin sarki ya raya mu gaba ɗaya kuma ya sake nuna mana shekara irin wannan, kuma aka zo ana yi da mu. Wasu sun kai jiya amma ba a yi da su a yau ba. Bayan haka, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya umarce ni da in taya ka murna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya umarce ni da in taya ka murna ba saboda komai ba, saboda irin darajawa da girmamawa wanda Allah maɗaukin sarki ya maka, wanda ana an san abubuwa da yawa a hannun mutum amma ba a an san kyautar da Allah ya masa. A duk lokacin da kai kira, mai girma mai martaba sarki, abun ban sha'awa, abun jin daɗi, kuma daɗin kusan abun kuka saboda daɗi, shine duk lokacin da kai kira, babu babba, babu yaro, babu malami, babu musulmi, babu wanda ba musulmi ba, mata ma in za su fito, inda za su iya fitowa, za su so su fito domin su ga fuskar balarabin sarakuna.
Zaki uban magajin gari. Gashi ta kwana.
Irin adalci wanda mai martaba sarki ya shimfiɗa a ƙasar Zazzau, wanda zan iya tunawa tun ina ƙanƙani, ina ɗan ƙanƙanin yaro, nakan ga akan nuno a talabijin mai martaba sarki yana shari'a akan gona da masu gona da masu gaskiya da marasa gaskiya. Kuma a wannan fada mai albarka, kusan shekara 30 ko 20 da wani abu da suka wuce, duk hukuncin da mai martaba sarki ya yanke ya yanku. Wannan alfarma, sarakuna da yawa a Najeriya, sarakuna da yawa a Arewa, amma ba sa irin wannan, ba sa kwatanta irin wannan. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu sarki wanda yake son mu kuma muke son shi, yake ƙaunar mu kuma muke ƙaunar shi, muke masa fatan alkhairi kuma yake mana fatan alkhairi. Muna roƙon Allah, wannan soyayya Allah ya sada mu da mu da mai martaba sarki a gidan aljanna.
Amin. Amin.
Domin soyayya in ta soyayya, to ba a duniya take tsayawa ba, tana tafiya sama da abin da ke duniya. Allah ya sani. Ko baƙin ciki, ko takaici, ko rashin jin daɗi wanda muke fama da shi ko muke da shi, wallahi ni dai ban san wasu ba, kuma na tabbatar da a wurin nan kusan zan iya cewa 100 bisa 100, ko ba a warkar maka da su ba, idan Allah ya taimake ka ga fuskar mai martaba sarki, za ka samu sauƙi a zuciyarka.
Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Muna roƙon Allah ya ƙara kiyaye mana sarkinmu. Muna roƙon Allah ya ƙara masa martaba. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon masa biyayya. Wannan ke. Ban gama ba. Na biyu, ina so in yi magana akan abin da babana ya yi magana a kai. Ɗaya tilo da dubu a ƙasar Giwa. Farfesa ba farfesa ba, farfesa na gaskiya da gaskiya wanda aka yi da shi a duniya. Farfesa Ango Abdullahi, wanda ni uba ne a gare ni. Maganganun da ka yi a kan harkokin tsaro, wannan magana gaskiya ce. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara maka lafiya. Lokacin da muka shigo gwamnati shekara 2 da suka wuce, abubuwan da babana ya faɗi sun wuce haka ninkin ba ninki a lokacin da muka zo. Amma muna godiya ga Allah da taimako da kuma irin shawarwari na girma da dattako da mai martaba sarki yake ba wa wannan gwamnati, kuma muke ɗauka muna amfani da shi. Lalle waɗannan abubuwa ko yaya sun ragu. Mai martaba sarki, idan ina son ɗan taɓo abubuwa guda biyu, ina roƙon martaba sarki ya ɗan ƙara mun lokaci ko da minti 5 ne. Kamar maganar ayyukan yi, gaskiya ne, mai martaba sarki, idan mutum ya fito kamar da babana ya faɗi, kusan ma a ce tun daga Samaru kana tafiya kana kallon hagu da dama, ka zo Sabon Gari, ka zo Tudun Wada, ka zo Ƙofar Doka, ka shigo ka zo wajen Alhudda Hudda, ka shigo ka wuce Rimin Kwakwa, Rimin Tsiwa, ka nufi kasuwa. To wallahi idan kana da tausayi da imani sai hankalinka ya tashi. Saboda gaba da baya matasa ne masu ƙarfi a ciki, kuma ga dukkan alamu ba sa aikin wani abu. Duk inda aka ce akwai irin wannan yanayi, to wal iyazu billahi, wata ran za ka ga an tashi da abin da ba a so. A zuwan mu gwamnati, mai martaba sarki, mun samu wannan matsaloli gabas da yamma, kudu da arewa. Amma wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, mun tsaya mun duba. Babban abin da muka fara yi a gwamnatance don mu rage yawan waɗannan samari da matasa da muka gada wanda ba mu muka haifar da su ba, shine muka ɗauki matasa 6,500 a A ɓangaren ma'aikatan muhalli da albarkatun ƙasa na jihar Kaduna, mutum 6,500 wanda muka ba su aikin yi, suna aikin nan a Kaduna, suna yi a birnin Zaria, suna yi a Kaduna ta Arewa, Kaduna ta Kudu da Kaura da Kafanchan, local government takwas. Wannan aiki shine zaka duk wanda ya tashi a Zaria zai ga ana shara. Sharan nan dai aiki ne ta a ce babu ta ka kwanta ka bace ko kuma ka zauna shi ne maka tunanin wani abu. Kuma a wannan aiki na shara, mai martaba sarki, ba tare da tuntuɓa ba, muna biyan su kuɗi ₦18,000 a wata, daidai da ka'idar labour ko ƙungiyar ƙwadago. Mai martaba sarki, muka koma ɓangaren ma'aikatan ilimi. Mun zo gwamnati mun samu, kamar da baba na faɗi, masu digirori, masu diplomomi, ballantana a secondary school. Mai martaba sarki, mun ɗauki mutane 2,500 aikin yi na koyarwa, wanda suka karanta lissafi da turanci da kimiyya, muka ba su aikin koyarwa a makarantun gaba da secondary school, duk don mu rage wannan tashi hankali da ke gabanmu, wanda ba muka asasa shi ba, samun shi muka yi. Mai martaba sarki, mun zo wannan gwamnati ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, mun sake ɗaukan yara 2,500 aikin KASTLEA, 2,500 aikin KASTLEA, wanda akwai KASTLEA nan kusan duk inda ka zagaya za a gansu da uniform, suna nan suna aiki a birnin Zazzau, suna yi a Kaduna, suna yi kusan ko ina daidai inda kai su, duk dai don a rage wannan raɗaɗi na rashin aikin yi wanda muka gada. Mai martaba sarki, kamar yadda baba na faɗi, wannan gwamnati ta tsaya ta duba ta ga cewa akwai yara da yawa waɗanda ba su zuwa makaranta, musamman makaranta ta firamare. Muka sa ƙwararru su binciko mana menene dalili. Muka samu dalilin nan shine cewa yadda ake neman uba ke neman abin da zai ci, to ina zai samu kuɗin zai ɗinka ma ɗan shi uniform? Ina zai samu kuɗin zai ci da ɗan shi? Ina zai samu kuɗin da zai yi abubuwa? A nan take, mai girma gwamna, aka ƙirƙiro harkar ciyar da ɗalibai a makaranta na primary school, wanda duk Najeriya Kaduna aka fara. Aka ɗinka musu uniform kyauta, magani kyauta a makaranta, sauransu. Mai martaba sarki, na son tsaya daga nan saboda na ɗan taɓo ne dai, saboda ɗan zuciyar babana ta ɗan yi sanyi. Kuma wannan aikin wannan muna yin shi. In Allah ya yarda, a duk abin da muka yi za mu ƙoƙari mu gama babanmu, ubanmu mai martaba sarki, domin al'umma su sani.
Dan mai martaba.
Da wannan nake so in tsaya.
Ƙara ma lafiya.
Ina kuma addu'ar Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara mai martaba sarki lafiya. Allah ya ƙara tsawancin kwana.